Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, babban jami'in tsaron ƙasar wato Pakistan ya bayyana irin nasarorin da suke samu ko kuma irin bitar nasarorin da suka samu. Duk da dai na san jiya kuna da masaniya cewa a hukumance Prime Minister na ƙasar Pakistan ya ayyana cewa wato Pakistan ta yi nasara akan India a hukumance. To wannan kuma an tara manema labarai ne da masu ruwa da tsaki na ƙasar, ana musu bayanin irin hare-hare da kuma irin nasarorin da aka cimma dangane da wancan operation da aka yi shi. Wato abin ɗaukar hankali a nan shine wato yadda suka laƙaba wa wannan wato operation wannan martani wani suna wanda yake tafiya da wasu nau'in mutane da Allah ya yaba. Wato ya kira sunan wato wannan da suna Operation Bunyanun Marsus. La ilaha illallah. Mu koma cikin suratul Saff, za mu ga wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haƙiƙa Allah yana son mutanen nan da suke yin yaƙi akan tafarkin Allah ɗin, tafarkinsa kenan. Saffan, za ka gansu a jere, la ilaha illallah, ka'annahum bunyanun marsus, za ka kai ka ce gine-gine ne, wannan gini ne abin haɗawa da wani ginin. Za ka gansu a jere kamar an jera gininnika, a ce ga gini bene ɗaya, bene biyu, bene uku, wani jikin wani, wani jikin wani, wani jikin wani, irin yadda muke kallo a wannan duniyar. To haka aka ga za a gansu a jere. Wannan Allah yana yabon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tsaya masa a dagogi kuma suka tsaya a dagar Badar, suka zama sun yi wannan yaƙi. To su ma sun kama kafa da wannan, kuma sun yi tawassuli da wannan, kuma sun masala wannan ɗin cewa sun kira shi da wato Bunyanun Marsus. Yan uwa, mu riƙa kallon yadda Allah ya ɗaukaka wannan ƙasa a yau fa, har an yi wejin ma a duniya cewa best air force da ake da shi a duniya yanzu ana maganar ƙasar Pakistan ce, ƙasar musulunci ce, daular musulunci ce. Alfahari ga dukkanin mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana ƙara buwayantar da wannan izza ta musulunci. Allah yana ƙara buwayantar da izza irin ta wannan musulunci. Sun tona, sun tona, sun lalata, amma Allah ya kawo ƙanƙanin lokaci. Waye zai yarda da cewa wai za a samu daidaito tsakanin Pakistan da kuma Afghanistan? An kashe dalolin biliyoyin kuɗaɗe don a ɓarraka wannan al'amari. Waye zai yarda da cewa, ‘yan uwa, za a ce tsakanin wato ƙasar Afghanistan da Pakistan za su haɗe da Iran su yi aiki tare? Waye zai yarda da wannan magana, ‘yan uwa? Yau gashi Allah ya aikinsa. Wallahi duk abin da kuke ganin ba zai yiwu nan ba sai ya yiwu, domin lokacin yiwuwarsa ne. Duk inda ƙarya take, yan uwa, na sha faɗa, a daina. Duk inda shirme yake, a daina. Duk inda abubuwa suke, a daina. Mu kanmu nan wannan sutan da ake maganar haɗin kai, wannan yana kaza, wallahi tallahi sai an yi shi, ko ana so ko ba a so, saboda sarkin ya ce sai an yi, kuma lokacin yin ne. Gwanda ma a yin tun da daɗi, domin Allah zai ta bayyana abubuwa, za a turo abubuwan da dole ne sai an yi shi. Wannan haɗin kan ba, wallahi sai an yi shi, wallahi sai an yi shi, wallahi sai an yi shi, saboda lokacin yin sani yanzu ya zo. Kuma duk wanda ya ce ya taru wannan aradin ta lallai sai ya taru wannan guguwar ta haɗa kan al'ummar manzon Allah take faruwa a duniya, na rantse da Allah sai Allah ya dara shi, sai ta tsaga shi ta wuce. Kuma wannan haɗin kai sai ya faru. Kamar yadda Allah ya bada misali, guri mafi haɗari, gurin da aka fi zuba ta'addanci a duniya shine ƙasar Afghanistan. Yau gashi Allah ya ɗinke su da ina? Da ƙasar Pakistan, da ina? Da ƙasar Bangladesh, da ina? Da ƙasashen musulmi ga sanan su Sri Lanka. Duk Allah yana haɗa kawunan su wuri guda. Muna haɗuwa, musulunci na haɗuwa guri guda, musulunci na haɗuwa guri guda. Iran na haɗa kawunan su, suna haɗuwa guri guda. Yau ba a faɗa tsakanin musulmi da musulmi a dai gurare da muke kallo. Faɗa ake yi yanzu tsakanin arna maƙiya Allah, Yahudawa, hatta munafukan musulmin yanzu ba ma son a yaƙe su, domin yaƙin su zai zama yaƙin cikin gida ne. Kafiran mu gama da su.
Mun ga irin usulubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya san munafikan, iya tare da su a cikin rundunar sama. Allah subhanahu wataala yana faɗa, sun zo su ce mun yi imani da kai, amma Allah ya ce ƙarya suke, ba su yi imani ba. Ƙarya suke, ba su yi imani ba. Allah dai ya yarda shi kai annabinsa ne, amma su wallahi ba su yarda kai imani, ba su yarda cewa kai annabinsa ba ne ba. Mun gani ai, mun ga gurare da yawa a tarihi da Allah yake kawo Alƙur'ani, ga sanan, ga sanan ya fito da munafukan. Allah ya ce yana haka ne dan ya fitar da hatta ya mizal khabith min tayyib. Duka wayannan lokaci zai yi za mu fito mu bayyana su. Ƴan uwa fa za mu fara, wato ina kira ga malamai su fara tafsirin Qur'ani da waƙi inda yake faruwa yanzu. Su fara tafsirin Qur'ani na baya ne, Qur'ani na yanzu ne, Qur'ani na gaba ne. Haƙiƙanin duk wannan abin da zai faru, Allah ba wanda bai bara labarinsa ba, sai dai in ba duba ba. Allah ya ba da labarin dukkanin wannan abubuwan. Manzon Allah ya ba da labarin dukkanin wayannan abubuwan. Kuma in kun ki faɗa ku malamai, Allah zai fito da halin da za a bayyana, kuma mu za mu bayyana. Kuma jama'a za su saurara, su je su bincika, su tabbatar da haka, sai su zaɓi Allah su ɗauka ko kuma ku ne. Lokaci ne na haɗin kai yan uwa, lokaci ne na haɗin kai. Ubangiji ya waiwayo haɗin kan al'ummarsa. Dama ya ce wallahu mutimma nurahu walau karihal kafirin. Allah zai cika wannan hasken, Allah zai cika wannan addinin ko da kafirai ba sa so. Wannan murya ta so ta haɗin kai gashi nan ta ko'ina, duk inda kuka sani a duniya, ba Hausawa nake magana ba, kowane yare na duniya in dai popular language ne, magana haɗin kan musulunci ake magana. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya waiwayo wannan lokaci ya zo, lokaci ya zo, ko ka haɗa kai da musulmi yan uwanka, ko kuma ka haɗa kai da ƴan uwanka munafukai. Wannan shine magana kawai. Allah ka ba mu wucewa lafiya.